أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا عدوان إلا على الظالمين. Baya ka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala wanda ina son zan ɗan yi tsokaci tare da jan hankali ga 'yan uwa musulmai, musamman musulmai, dangane da wannan ƙadiyya wanda ya girgiza dukkan zuciyar mai imani. Duk wani mai imani wanda yake da tausayi, musamman kuma yake ganin yana da ‘ya'ya da ya haifa, ko yana da dangi, ko yana da wasu abu, ko ma bai da kowa, in dai akwai insaniya a tare da shi, wannan ƙadiyya na wannan yarinya Hanifa ya girgiza zukatan musulmai ƙwarai da gaske, har wanda ba musulmai ba ma duk sun shiga ɗimuwa akan abin da ya faru. Wanda wannan su'ul qadri, mummunan ƙaddara, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya tsallakar da dukkan musulmai daga fadawa cikinsa, sawa'un su za su aikata ko wani ne zai aikata musu. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu nukat wanda a taƙaice nake son zan jawo hankalin 'yan uwa a kai, waɗanda abubuwan nan suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na farko wanda nake son zan ja hankali a kai, kuma nake burin 'yan uwa su fahimce ni kafin na ce komai. Na farko dai ina miƙa ta'aziyya zuwa ga iyayen ita wannan yarinya da Allah ya kawo wannan ƙaddara a kanta na wannan bawan Allah da ya kashe ta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su haƙurin rashi, sannan kuma Allah ya sa wannan ɗin ya zamo musu shine mafi alkhairi, sannan kuma Allah ya nauyaya musu mizani da ita wannan yarinya. Allah ya sa ta zamanto mai ceton su a ranar lahira, su yi farin ciki a ce ga ta yanda bata taɓa aikata wani zunubi da za a rubuta a cikin littafin ta ba, ta tashi a lahira tana mai ceton iyayenta da danginta da sauran musulmai gaba ɗaya. Allah ya yi mana haka, albarka annabi. Muna musu ta'aziyya. Kuma wannan abu da ya same su, wallahi zuciyar musulmai sun zamanto kaman zuciya ɗaya, sai ya zamana kaman duk musulmai kowa kaman ƴarsa aka taɓa, haka ake ji, kamar yadda manzo Allah ya faɗa daman cewa shi musulmi kalbunyani, kaman gini ne, ya shubbu ba'duhu ba'da, sashinsa yana ƙarfafan sashi. Duk yanda musulmi yake, sashinsa yana ƙarfafan sashi. To alhamdulillah, wannan abu da ya samu wannan yarinya, yanda musulmai alhamdulillah ta kowane ɓangare suka fito suka nuna kishin abin, suka nuna jin zafin abin, suka nuna takaicinsu da jin haushinsu akan wannan abin da ya faru. To muna fatan Allah ya sa wannan abu ya zamantowa iyayenta alkhairi ne a ranar lahira. Allah ya sa da abin da ya tsare musu. Sannan kuma kamar yadda aka ce ba su da wata ya sai wannan, muna tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba su wata wacce ta fita, kamar yadda wannan hotonta da kuke gani, hoto ne ma wanda an sa tana karatun alqur'ani, tana ta karatun alqur'ani. To Allah ya ba su a yara masu albarka makaranta alqur'ani. Sannan kuma Allah ya kare duk yaran musulmai a duk yanda suke. Allah ya kare mu daga wannan fitina. Allah ya sa kar mu yi, Allah ya sa kar a mana, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan magana ta biyu, shi wannan bawan Allah da ya aikata wannan mummunan aika-aika, abin da ya faru da shi shine su'ul qadri, mummunan kaddara. Kowa da irin abin da Allah ya hukunta mai a rayuwa, da abin da zai zamo, da abin da zai aikata. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya kare mu, Allah ya kare duk al'umma annabi, ya kare musulmai gaba ɗaya daga fadawa kaddara irin na wannan bawan Allah, sawa'un kaddaran kai ka aikata ko wani ya zo ya aikata maka. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Wannan su'ul qadri ne, wannan su'ul qadri ne. To hikimar da yasa zan yi wannan bayan ta'aziyya da na gabatar yanzu, da nake son zan ja hankalin 'yan uwa musulmi, wanda kuma abin da ya ƙara faranta min rai, na ji daɗinsa ƙwarai da gaske, na ga yadda 'yan uwa musulmai ɗin hankalinsu kuma ya dawo jikinsu lokaci ɗaya.
So da yawa abin da dai ni nake gani a social media, zaka ga ɗaiɗaiku wasu suna Allah ya tsine masa albarka, a fito da shi, a daddatsa shi, a yi kaza, a yi kaza. Sa'asdimukum al'ana, zan muku wata magana da za ku ji mamaki, yan uwa. Amma wanda duk zai ji magana na, ina burin ya yi amfani, kar ya yi amfani da adifa ta zuciya kawai, shi abin da hankalinsa da zuciyarsa ta raya mai ya ɗauka haka addini yake. A'a, ya bi magana na bidikka ya gane me nake so na ce. Shin kamar yadda na rubuta a title ɗin wannan abin, Allah zai gafarta wa wannan mutumin? Zai iya, dama Allah zai iya. Amma shin zai gafarta mai ɗin da yiwuwan Allah ya gafarta mai? Masu laifi irin na wannan bawan Allah a addinin Musulunci ana iya gafarta musu ko ba iya gafarta musu? Ƙaulan wahidan bila khilaf, duk malamai duniya ba taɓa samun saɓani ba, bila khilaf, Allah yana iya gafarta musu. To hukunci da muke so aya kan wannan mutumin daidai ne. Hukunci laifin da yi, tun da iyalanta sun ce ba su yadda ba, alƙisas, ya kashe a kashe shi, wannan haka yake, babu shakka. To amma me ya jawo wasu daga cikin 'yan uwanmu musulmai tsinuwa, Allah ya tsine mai, ko kuma a'a har su kai cewan a yi mai hukunci ba irin hukuncin da Musulunci ya tanada ba, irin hukuncin da su ransu ya raya musu? To wannan a kansa nake so zan yi magana, wanda nake son yan uwa su fahimce ni da kyau, su fahimce ni da kyau. Lallai hukuncinsa hukuncin kisa ya hau kansa, amma ko an kashe shi, shin da yiwuwan Allah zai iya gafarta mai? Na'am, Allah zai iya gafarta mai. Sannan kuma ya dace musulmi wannan tsinuwa da ake, Allah ya tsine mai, Allah ya sa shi a kaza, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya walakanta shi, walakanta zuriyansa, wannan abin ya dace? La wallahi, la, bai dace ba. Shi Musulunci daɗinsa komai da ka gani sai da Musulunci ya shimfiɗa maka shi, ya ce maka gashi. To ko da zuciyarka ta zo ta nuna maka adifa da tausayi, ya nuna maka gashi kaza zan yi, kaza zan yi, a'a, dole zuciyarka ya bi Musulunci, ka haƙura ka ajiye son zuciyarka ka bi Musulunci. To wannan shine abin da nake so zan haska wa 'yan uwa a taƙaice a cikin wannan bidiyon nawa. Amma kafin nan ga wasu nukat da nake son mu tattauna, wanda ya kamata 'yan uwanmu musulmi hankalinmu ya dawo jikinmu. Me yasa, ba dan mun raina wannan ƙadiyyar ba, me yasa duk ƙadiyoyi da suke faruwa kullum in ka buɗe a Najeriya kullum ne wannan, babu shakka kawai sai ka ji an kashe wani ko an kashe wata ko an kashe wani yaro. To wai ɗaga jijiyan wuyanmu da zafinmu irin wanda muka yi a nan gurin yana ina akan sauran waɗancan ƙadiyoyin? Ba ina cewa wannan fa ba mu yi daidai ba ne, a'a mun yi, amma ya kamata mu ɗaga murya, mu ɗaga jijiyan wuyanmu a social media mu, a mimbarorin mu, malaman mu, a gidajen rediyo, a kafafen ko ina, a fito a yi ta yaɗa duk wani kisa da aka sani. Domin me? Kun ga wannan amfaninsa da aka yi yanzu ya jawo gwamnati ta shiga abin gadan-gadan. Ashe sauran kashe-kashe da ake yi su ma inda za mu fito da muryoyinmu mu haɗa gwiwa guri ɗaya mu dimfari gwamnati, sai ta yi wani abu a kai. Amma yan uwa kar ku mance, kwanan nan a Sakkwato ko wata 2 ko 3 ba a yi ba aka shige aka tsara wata mota ta ɗebo mutane 40, kidnappers suka cinna mata wuta suka ƙona motar gaba ɗayanta. Daga cikin motar da suka ƙona akwai mai ciki a ciki, zafin wutan sai da ya sa ta haife abin da yake cikin cikinta. Abin da yake cikin cikinta shi ma a lokacin ya faɗo duniya fa, kawai suka cinna mai wuta suka ƙona shi a lokacin. To ya kamata a ce yanda muka yi zafi akan wannan ƙadiyar, wancan ma mun yi zafi akan haka. Sannan bil ahara abin da zai baku mamaki, kes ɗin shi wannan Abdulmalik Tanko da ake yi akan wannan yarinyan a kotun, sai gashi an tarar ana kes ɗin wata yarinya ita ma da kaɗan ta girmi wannan baiwar Allah Hanifa, shekaranta 12, ita ma wani ya kashe ta, wani ya kashe ta. So kaga yana da kyau in dai wani ya kashe ta irin wannan kadiyar a ce duka mun haɗe su a guri ɗaya mun ɗaga jijiyoyinmu a kai. Ba mu zamanto muna ɗaga ƙadiyya lokacin da mu ɗaga murya akan ƙadiyya ɗaya ya zamana kaman akwai wani interest a ciki ko wani abu rai rai ne. Ya kamata dukkanmu mu haɗu mu taru mu ɗaga yawanmu. Amma yanda ake zama cewa wannan za a yi magana, wannan ba za a yi magana ba, wannan ni a tunanina kuskure ne. Ya kamata mu gyara wannan usulubin, musamman malamanmu su gyara su ma wannan usulubin. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wai shin laifin waye kashe wannan kashe-kashe da ake yi? Kar mu lura da kar mu ruɗu da 'yan siyasa suna zuwa wa shugaban ƙasa ya yi ta'aziyya, gwamna wane ya zo ya yi ta'aziyya.
Wannan billahi allazi la ilaha illa huwa suna yin amfani ne da shi dan sun ga hankalin mutane ya tashi, sai suke so su yi amfani da kadiyar su famfa wutar siyasan su. Kar mu lura da waɗannan mutane. Duk musibar da ake ciki a ƙasar nan su ne. Duk musibar da ake ciki, kashe-kashen da ake yi a ƙasar nan, waɗannan shugabannin 'yan siyasar ne. Ba ruwansu da wanda aka kashe, ba su tausayin jama'a, ba su mulkin su kawai suka sa a gaba. To don haka idan mun fahimci muryar mu tana da amfani akan haka, to duk kisan da aka yi mu fito mu yi ta magana, mu yi ta magana, mu yi ta magana, mu yi ta magana. Amma wannan ƙasa halin da ake ciki ba abin da mutum zai ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma mutane kowa ya je kawai ya kama addu'a, addu'o'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wanda aka samu daga hannayen bayin Allah daban-daban. Kowa ka tsare kanka da addu'o'i. In zaka fita ka yi addu'a, in zaka dawo ka yi addu'a, in zaka je wani gari, duk yanda zaka je ka kasance cikin addu'a. Amma musibar ta shige duk yanda ake tunani, ta shige duk yanda ake tunani. Wannan kenan. Sannan abu na biyu wanda nake so, ko na uku afwan, zan yi nasiha kansa shine nasiha zuwa ga malamai, musamman malamai masu hawa mimbari. Na kalli malamai daban-daban waɗanda na ga kowa da irin usulubin da ya bi. Amma abu na farko shine malami duk yanda yake ba a san shi da sufofi guda biyu ba. Ba a san malami da ƙarya ba, ƙarya na ɗaya. Ba a san malami kuma da ɓoye gaskiya ba. Ƙarya shine ƙadiyan nan ta faru na wannan bawan Allah, amma kowa ya ga BBC, VOA America da 'yan sanda da suka yi hira da shi. Idan za ka faɗi sinariyo, wannan yarinyan ko zuwa ya yi kawai ya bata ruwa, ka ce ruwa ne ya bata ta kashe ta, dole zuciyarmu ya bugu, saboda ya taɓa yarinya bari'a wadda ba ruwanta, ya ɗauki alhakin ranta. To in ka tashi za ka faɗi abin da ya faru ɗin, ba sai ka faɗi abu don ka tirsasa zukatan mutane, ka sa mutane su ƙara jin tausayi ka burge su ba. A'a, ka faɗi haƙiƙanin abin da ya faru. Shi wannan ba Allah da ya tashi an ce ya bata maganin bera, shine abin da ya inganta. Amma wasu malamai suka ga ya fito da ita, ya barka cikinta, ya daddatsa ta, ya gugutsira ta. Haba haba haba, karam kalla, me ya jawo haka? Babu wannan. Kawai ka faɗi gaskiyan abin da ya faru. Shi kansa abin da ya faru din babba ne, ba ƙaramin musiba ba ne, babban abu ne ya faru, ya kashe wannan yarinya bari'a. To faɗi yanda aka yi kisan. Amma malami akan mimbari kar ya ƙarya ya dadda. In baka sani ba ne, wala takafu ma laysa laka bihi ilm. Ka bi labarai, ka bincika, ka yi abin da ya faru kawai ka faɗa. Kar ka yi ƙari dan kai musulunci bai yadda da haka ba. Musulunci ba a mai ado da ƙarya, ba a mai ado da ƙarya. Wannan kenan, malami kar ya ƙarya. Nasiha ta biyu shine malami kar ya ajiye iliminsa a gefe. Ka ajiye iliminka a gefe, ka ɗauko adifa ka yi amfani da ita bayan ga addini yadda ya gaje maka. Wannan bawan Allah a fito da shi mutane su daddatsa shi, haka musulunci ya ce? Haka alkur'ani ya ce? Haka manzo Allah ya ce? Kaga ya kamata ka tambayi kanka. Wannan magana ya kamata a ji ta a bakin hashuwin gari, mutanen da suke kawai yawo a bakin titi, ba su da alaka da ilimi. Kamar yau yadda zaka ga an ce an kama ɓarawo, a kunna mai taya, a cinna mai wuta, ai sun dame mu ne a kashe. La, haka ba haka addini ya ce ba. Duk yanda aka yi maka, duk yanda ka je ka dawo, in ka yi ba yanda shari'a ya ce ba, to ka saba wa alkur'ani, kuma Allah zai tuhume ka kai. Don haka ni abin da nake faɗa, malamai mu faɗi gaskiyan abin da ya faru. Sannan a ce a daddatsa shi, a'a, ai musulunci ya ce a kashe, to a kashe shi ta yanda ya dace. Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ko kisan ma za ka yi, ko yanka za ka yi, manzo Allah ya ce idan za ku yi kisa ku kyautata kisan da za ku yi, in yanka za ku yi ku kyautata yankan da za ku yi. Da haka manzo Allah ya faɗi ka'ida a hadisi sananne, manzo Allah ya ce la qawada illa bisayf. Kawai malam mutum ne an yanke mai hukuncin kisa, manzo Allah ya ce kar ku zo ku yi mai musula sai an mai azaba, an mai kaza, an daddatsa shi a kashe shi. Annabi ya ce ba haka, la qawada illa bisayf, kawai takobi za a sa fil kawai a ɗauke kansa, shikenan. Kamar bindiga yanzu shi wannan bawan Allah in an tabbatar mai da hukuncin shari'ar musulunci, kawai bindiga za a sa fuf a ɗauke shi, shikenan abin da musulunci ya ce. Amma musulunci bai ce a daddatsa shi, a fito jama'a su daddatsa shi, kuma jama'a su daddatsa shi, jama'a su ne hukuma. A bar hukuma ta yi aikinta, a bar abin nan gwamnati ta yi aikinta. Wannan aka yi kamata mu yi, kar mu dinga amfani da adifa, mu dinga amfani da addini ba da adifa ba. Mu dinga amfani da addini ba da adifa ba. To sannan mu sani cewa koyaushe adifan mu zai dinga bin addini ne, ba abin nan ba ne, ba addini ba ne zai dinga bin adifan mu. Sai magana na gaba wanda kusan shine sulbul mawdu din, kusan shine sulbul mawdu, shine me?
Shin Allah zai iya gafartawa? Allah zai iya gafarta mai, amma Allah zai gafarta mai da yiwuwan Allah ya gafarta mai. Kuma irin wannan laifin da ya yi ana iya samun mafita a musulunci, ba lallai sai kisa ba. Musulunci ya ba da wani ƙofa da za a iya ba wa mai irin wannan laifin ya fita, ba lallai sai kisa ba. Duk da a nan ni ma in yi wani magana guda ɗaya. A so da yawa babu shakka hatta malaman da suke cewa a kashe a kashe ɗin, abin da ya ja su wannan adifar suna da gaskiya. Dalili shine abin ya yi yawa, kullum faruwa yake, kisa, kidnapping, sata a cikin jama'a. To kaga mutum in aka kama mai irin wannan laifin, wani ya fito ya ce a kashe shi, wannan yayi daidai. Saboda me? A kashe shi ya zamanto izina ga waɗanda suke yi su shiga taitayin su, su daina, su daina. To amma ni abin da nake so a nan ba wai ina ji a kar a kashe shi ba. In abu shari'a ta tabbatar a kashe shi, a kashe shi, haka Alkur'ani ya faɗa. Amma akwai wani hanyar da shari'a ta bayar ba wannan ba. Sannan kuma in yayi laifin zai iya fita. To bittifaƙin malamai karan kaf na malaman musulunci, ba a samu ko guda ɗaya shazi ba. Idan an samu mai irin wannan kisan kuma musulmi ne, to ko an yi mai hukuncin kisa an kashe shi fa bai fita a musulunci ba, yana nan a musulminsa. Za a yi mai sallah, za a je a birne shi a makabartan musulmai, kuma a nema mai gafaran Allah, Allah ya yafe mai. Amma dai a nan duniya an zartar mai da haddi daidai da abin da yi, daidai da abin da yi. To wannan shine abin da yake. Amma ku sani yan uwa masu cewa Allah ya tsine, Allah ya kaza, dan Allah, bisa nasiha, bisa shawara, dan Allah, dan Allah ku daina, ku yi addu'an shari'a. Wallahi, wallahi, saddiquni ya ahibbai, ku gaskata ni, na rantsi da Allah ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarrabe shi da wannan abu. Na rantsi da Allah, in ma Allah ya ɗoro bala'in kanka a baka ko kai ka yi wa wani. Saboda mutane da kuke ganin mu ɗin nan, annasu sawasiyatun, mutane duk ɗaya muke, halin mu ɗaya ne. Abu biyu shi yake takawa ɗan adam birki, musamman abu biyun nan shi yake taka ɗan adam birki. Amma in ka cire waɗannan abu biyun, ɗan adam zaka gan shi ya zama to wahashun malam, dabba. Haka zaka ga mutum ya zama in ba dan abu biyu ba. Wani abu biyu ne? Abu na farko shine addini. Addini da manzo Allah ya zo da addini, ya zo da musulunci da alkur'ani da sunnarsa da maganganun bayin Allah, malamai da sahabbai suka zo suka, idan mutum wannan maganganun na Allah da na manzo Allah suka zauna a zuciyarsa, to lokacin da ya zo zai zama dabba, ya yi aiki na dabbobi irin na wannan bawan Allah, to sai kaga alkur'ani ya hana shi, ko sunnar manzo Allah ta hana shi, ko maganganun bayin Allah salihai ko sahabbai sun hana shi. Wannan da ba dan addini ba, da yanzu dukkan mu nan dabbobi ne, za mu iya aikata abin da wannan ya aikata. Na ɗaya kenan. Abu na biyu shine qabdatul qanun, ana tsoron doka da oda. Da yau gwamnati za ta ce ta ɗaga doka da oda na awa 24, kowa ya aikata abin da ya ga dama, ina tabbatar maka in ka fito bakin titi gawawwaki za ka dinga gani a zube, billahi lazi. Saboda me? Kowa yanzu ya fahimci ba abin da zai kama shi. In kayi kisa ma ba mai kama ka, in kayi sata ba mai kama ka. Gwamnati ta ce ta ɗaga doka, kaga yadda mutane za su damu. To da aka karkaji cewan kai kana zaune baka yi ba, sai ka ɗauka ni ai wani kiddisi ne, ni ba zan iya. Kai ma Allah zai iya jarraban ka, in tabi. Dan haka la tuzhir shamatata li akhika fayu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kar ka dinga habaici da zamba wa wanda Allah ya jarrabe shi, Allah sai ya sa ya samu sauƙi daga jarraban, kai kuma Allah ya jarrabe ka ka fada. Don haka kowa wannan su'ul qadri ne, mummunan kaddara ce za ta iya samun kowa, za ta iya samu kaga kai ma ka aikata. Kuma musamman halin da ake ciki a wannan ƙasar, in ka duba ka bi channel ɗin abubuwan ko kidnapping da ake ta yi da me duka, wannan duk laifofin gwamnati ne. Gwamnati ta kwatanta adalci ta gani in ba za a zauna lafiya ba. Tun da gashi a duniya muna gani, Allah ya nuna mana gashi daga cikin ƙasashen Turai akwai ƙasan da sai da ta kai prison a ƙasan gaba ɗaya, sai da aka kulle, ba mai laifi ko ɗaya. Duk ƙasan prison fa suka kulle, bai da amfani saboda ba mai laifi, wa za a kama? Saboda mai gwamnatin su ta kwatanta adalci, an ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa, mutum baya cikin yunwa, baya cikin talauci, baya cikin musiba. Amma wannan ƙasa malam ba abin da ba a sa mutum ba. Abu biyun nan su suke riƙe mu: addini, Allah ya sa ya ci gaba da riƙe mu albarkan annabi, da kuma tsoron doka. Shi ne kawai. Amma in ba haka ba, wallahi mutane mafi yawancin su wuhush ne, ko in ce mafi yawancin mu, in sa har kaina, wuhush ne. Dan haka dan Allah ƴan uwa, dan Allah, dan Allah, dan annabi, wallahi wallahi wannan bawan Allah mu tsaya mu ga an yi mai hukuncin da ya dace, amma tare da nuna jin tausayi, tare da alhamdulillahi na lura Abin da nake karanta, comment da nake karanta a Facebook da wasu gurare kafafen social media, wannan yana gwada yanda ka ga musulmai, yanda muka tashi mu musulmai muka ce a yi mai kaza ga laifin da yi, yanzu kuma mu musulman mu muke zuwa muna cewa a daina tsine mai dan Allah wannan su. To wannan yana gwada kyakkyawan hali da yake cikin musulmai, wanda alhamdulillah in ba a cikin musulmai ba, ba za ka taɓa ganin wannan abun ba. Assalamu alaikum, ina karatu, zan kira insha Allah. Okay, to ina zo. Wannan shine yake gwada kyakkyawan, wannan shine yake gwada mummunan hali da musulmai suke ciki. Don haka dan Allah, dan Allah ƴan uwanmu, ina nasiha bi kulli saraha, bi kulli saraha, dan Allah, dan annabi, a kiyaye wannan abu. Ina zuwa da Allah ƴan uwa, a bani sakan ɗaya, na yi wasu baki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, afwan, ma'azaratan, baki ne suka zo na abun nan na buɗe musu ƙofa. To a taƙaice wannan shine ni kiran da nake yi wa yan uwa, duk da masu sa fatan alkhairi, masu maganganun da suka dace sun fi yawa akan waɗanda suke yin wasu maganganu daban. Wannan kenan. To a taƙaice yanzu abin da nake so, zan karanta mana wasu ayoyi guda biyu, sannan zan karanta mana hadisi guda ɗaya. Kuma ayoyi da hadisan sun yi bayani na irin wannan sinariyon, sai sa musulunci daɗinsa, ba abin da musulunci ya bari, ba abin da musulunci ya bari. Duk wani abu in Allah da ya ka sama mai mafita a musulunci. To wannan bawan Allah, irin ƙadiyarsa ta faru a zamanin annabi. Bari mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani hukunci annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. A taƙaice, ba tare da na komar da mutane na ce ga tafsiri juz'i shafi ba, zan komar da mu kan ayar da suran, amma saboda yalwan abin da samun tabbatansa a tsakanin musulmai, ka koma duk tafsirin duniya da ka ga dama, duk tafsirin duniya da ka sani ka koma ciki, in Allah yadda zaka ga bayani. Yan uwa, ku tafi Suratun Nahali, ayar ƙarshe, ayar ƙarshe, in ma baka gane ko ina ba, tafi ayar ƙarshe cikin Suratun Nahali, za ku ga abin da ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Uhudu an kashe sahabbai, sahabban manzon Allah lansaru, sai da aka kashe mutane 64, 64. A almuhajiruna sai da aka kashe mutane shida, in ka haɗa mutane 70. Daga cikin mutanen da aka kashe ɗin nan na sabon manzo Allah akwai baffan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sayyidu shuhada'i, sayyiduna Hamza radiyallahu anhu alaihi salam, wanda annabi jin zafin ciwon kisan da yi, kabbarori annabi sai da ya kabbara 70 akan gawansa, kabbara 70 saboda zafin abin da aka yi wa manzo Allah. Kuma kun san me ya faru? Da suka kashe shi sai ya zama da sun yanke hancinsa, kun ji ɗaya, sun farɗe cikinsa, sun ɓarka, an ciro hantarsa, an gatsa, an yanke al'aurarsa, an cire kunnensa. Wannan baffan manzo Allah ne. Annabi da ya ga abin, sahabbai suka ce ba su taɓa ganin manzo Allah ya shiga wani irin tashin hankali da ɓacin rai a fiskan manzo Allah irin wannan lokacin ba. Manzo Allah sai sahabbai suka ce to duk da Allah ya sa muka haɗu da, kuma haka aka yi wa sauran sahabban annabi fa, aka yanke kunnuwansu duk wanda aka kashe banda mutum ɗaya, wanda shi ma babansa abokin Abu Sufyan ne. Amma duk sauran sahabban manzo Allah haka aka yi, wani aka yanke kunnensa, wani hancinsa, wani aka cire haƙorinsa, wani al'auransa, banda mutum ɗaya a cikin sahabban annabi, shine kaɗai ba a yi wa gawansa haka ba. Sahabbai suka ce duk ran da Allah ya sa yaƙi ya dawo muka samu nasara akan kafirai Ƙuraishawa, za su sha mamaki, sai mun musu musula, sai mun musu azaba irin wanda suka yi mana. Manzo Allah shi ma ya ce akan abin da aka yi wa baffansa ɗin nan sai ya kashe mutane da yawa, yayi musu musula. To annabi yana faɗan haka, Allah sai ya saukar da aya, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. Idan an muku azaba, an sa ku wahala, an kashe ku, an yanke muku kaza, Allah ya ce fa aqibu, kurama, bi mithli ma uqibtum bi, da irin daidai da abin da aka muku. Ma'ana wannan mutumin ya kashe wannan yarinyan, To shi ma a kashe shi daidai da yadda ya kashe ta. Allah sai ya ce wa manzo Allah, wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina. Allahu akbar. Hadha islam, wannan shine musulunci. Inda za ku yi haƙuri da abin da aka yi muku na farɗe cikin ‘yan uwanku da daddatsa su da kashe su da cire idon su, kunnen su, Allah ya ce lahuwa khairul lisabiri. Ana ga manzo Allah, manzo Allah sai kuka ya ce sabirtu, na haƙura, yanzu na haƙura, na bar su. Allahu akbar. Allah ya ci gaba da cewa wasbir wa ma sabruka illa billah, kai haƙuri, ladan haƙurinka yana gurin Allah. Wala tahzan alaihim, kar ka yi baƙin ciki a kansu. Wala taku fi daiqin mimma yamkurun, kar ka zama cikin kunci na makircin da suke kullawa. Inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Wannan ayat ta sauka ne akan baffan annabi. Kaga kuwa duk yanda wannan malamin yayi wa wannan bawan Allah, yayi wa wannan yarinyar, bai kai yanda aka yi wa baffan manzo Allah ba. Amma manzo Allah ya haƙuri. Ba wai muna cewa wai dole sai sun yi haƙuri ba ne. A hikimar kawo wannan ayan in gayawa a ƴan uwanmu cewa masu ganin Allah ba zai iya yafe wannan mutumin ba, ɗan iska ne, ɗan wuta ne, su gane ana iya haƙuri ma akan irin wannan abu. Kuma yau da iyayen yarinyar nan za su fito su ce mun yafe, ya ba mu diya, sake shi za a yi yana yawo, ya je ya nemo diyar su ya zo ya kawo musu kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa. So kun ga wannan aya, ku je ku duba. Hatta wani ruwaya ma da ta zo a saukan wannan aya ta ce lokacin da ayar ƙarshen ta zo, sai ta sauka a Fathu Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ga kafiran da suka kashe mai sahabban nan. Ka mutanen Ansaru suka ce yau Quraishu za su ga yadda ake banda, za mu kashe Quraishawa, za mu daddada su. Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ban yadda ba. Manzo Allah kuma ya tara Quraishawa, wannan ya kashe sahabina, wannan ya kashe baffana, wannan ya kashe kaza, wannan ya kashe kaza. Annabi ya ce ma tazunnuna ni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan muku? Suka ce khairan, alheri zaka mana. Anta akun karimun wabnu akhin karimin, kai dan dan uwa ne, kai dan uwa ne mai karamci kuma dan dan uwa mai karamci. Allahu akbar. Manzo Allah ya ce izhabu fa antum tulaqa, ku tafi din na yafe muku, na sake ku. Hada din, hada din. Da haka kar mu zamanto masu takurar. In mun ce za a yi mai hukuncin kisa, mu tsaya a yi mai hukuncin kisa wannan bawan Allah, amma kar mu cire shi daga cikin bautaka na rahamar Allah, kar mu cire shi daga ciki. Wannan ni shine nasiha na. Aya ta biyu wanda nake son in gaya wa 'yan uwa su ji ta, wanda yana da kyau su fahimci wannan ayar, ita kuma ta zo cikin Suratul Baqara aya ta 178. Za su ga Allah ya faɗi me wani irin hukunci ake yi a irin wannan ƙadiyyar da ya faru tsakanin Abdulmalik Tanko da wannan 'ya tamu Hanifa da aka kashe ta. Wannan za ku ga me Allah ya ce. Gashi Allah ya faɗa, gashi da yadda ka san an saukar ayan dan wannan kes ɗin, haka ayar take, dan ita aka saukar. Allah ya yi magana ƙarara, don haka ba wani zance bayan zancen Allah. Kar ku dinga cire bayan Allah daga rahamar Allah. Ga abin da Allah yake cewa, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladhina amanu. Allah yana kiran ka kai, kai da kai Allah yake yi. Ba kai mumini ba ne, to da kai Allah yake yi. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Allah yana magana da ni da ku. Kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku alqisas, a yi kisasi fil qatla a cikin kashensheniya da kai. Ayat ta sauka kan wasu kabilu da suke ta faɗa da sauransu, su kashe wannan, su yi kaza, irin wannan kadiyar. Allah ya ce an rubuta kisasi, alhurru bil hurri, in ɗa ya kashe ɗa a nemi ɗa a kashe shi, wannan mutumin ya kashe ya, shi ma a kashe shi. Wal abdu bil abdi, bawa in ya kashe bawa a kashe shi. Wal unsa bil unsa, in mace aka kashe, in mace ce ta kashe mace, ita ma a nemi mace a kashe ta, wacce ta kashe din in mace ce a kashe ta. Amma to ku ji me Allah ya faɗa bayan ya ce in kayi kisan a kashe. Allah sai ya ce babu wata ƙofa, in kayi kisa kawai shine a kashe ka, ba wata ƙofa. Allah sai ya ce a'a, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Allahu akbar. Wallahi wannan shi yake gwada addinin musulunci gaskiya ne, shi yake gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne. Ba duk duniya ka ɗauki wani littafin da duk ka ga dama, ba littafin da zaka samu ya maka adalci irin Alƙur'ani. Babu, wallahi babu, babu. Allah sai ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda ya yafe, an yi kisan bayan an kashe maka kamar su iyayenta nan an kashe musu ya, Allah ya ce sai suka yi afuwa. Kuma Allah sai ya ce akhihi, dan uwanka wanda yayi kisan fa, Allah ya ce ya kashe maka dan uwa, amma sai Allah ya ce akhika, dan uwanka ne. Ya kashe maka dan uwa, amma dan uwanka ne. Dan uwa na jini? A dan uwa a cikin musulunci, fil imani. Allah sai ya ce faman ufiya, wanda ya yafe, ya ce ya haƙura, min akhihi, ya yafe wa wannan dan uwansa, shay'un, na wannan kisa da aka yi mai. Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf. To in ya yadda zai karɓi diya, Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf, ya nemi diyan a hankali. Kar ka ce ka kashe min dan uwa, gobe gobe nake son ka kawo miliyan kaza. Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf, ka ba a hankali, ka bi shi a hankali, yana samu yana biyan ka kaɗan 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 har ya gama biyan ka. Shi kuma wanda yayi kisan, Allah ya ce wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi kuma ya bayar da diyar da aka ce ya bayar cikin girmamawa, cikin karramawa, cikin mutunci. Haka Allah ya faɗa. Allah sai ya ce mi? Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Zalika takhfifun, wannan sauƙi ne Allah ya kawo muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa rahma, kuma rahama ne na addinin musulunci. Ba sharadi ba ne in kai kisa sai an kashe ka, zaka iya ba da diya. Faman i'tada ba'da zalika, amma wanda yayi i'tida'i, ya ƙetare iyaka, ba'da zalika, bayan an yi sulhu mutum zai biya diya, ka je ka kashe shi, Allah ya ce falahu azabun alim, kai ma a lahira kana da azaba mai raɗaɗi, kuma a duniya ma kai ma za a kashe ka, za a maka abin nan. Su wannan hadha din, hadha islam. Kun ga gashi addini ya faɗa cewa in ka kashe a kashe ka, amma sai Allah ya ba da zaɓi, ba kuma Allah ya tilasta maka ba. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, dan uwanka ne, Allah ya kira wanda ya kashe maka din ya ce dan uwanka ne a musulunci, in ka yafe mai to ka yadda zai baka diya, amma shi ma fattiba'un bil ma'ruf, ka bi a hankali ya baka diyyar ka, wa adawun ilaihi bi ihsan, dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Yau waɗannan idan iyayenta suka fito suka ce mun yafe, ya zo ya biya mu diya, shikenan sai a sake shi ya zo ya biya diya, ya zo ya biya diya, ya zo ya biya diya. Kamar yadda na faɗa, abin da ya sa mutanen mu suke ta ji ya kamata a kashe shi, a kashe shi, na sani kuma na fahimci haka ni ma, raɗaɗi ne na halin abin da yake yawan faruwa a ƙasan, kuma ba a ɗaukan mataki, wani ma sai ya ƙara. Amma inda ana kashewa su ga wani yayi an kashe shi, to abin zai yi sauƙi, zai yi sauƙi. To amma dai ga dai hukuncin musulunci. To kaga idan musulunci ya ba wannan bawan Allah dama cewa zai iya biyan diya, me ya kai ka dan uwana musulmi kai ka dinga tsine mai? Ni ina tunanin ya kamata mu canza falsafar tunaninmu, mu yi tunani da kyau mu gani, mu daina ma ita wannan baiwar Allah haƙƙinta, mu tsaya mu ta magana mu ga sai an bi mata haƙƙinta, haƙƙinta in ma ko a kashe shi ko ya ba da diya ko ma dai yaya dai, ko su ce sun yafe. Hatta yafewan ma Allah ya faɗa cewa zai yafe. Malamai ne sai suka ce to qatlul amdi ko da yaya sun ce sun yafe, to sai ya biya diya. Amma wasu malamai wanda su ne ra'ayi ne marjuhi, su kuma suna ganin ban an ce an yafe ko ba zai biya diyan ba ma haka yafi. Haka wasu malaman tafsiri suka kawo. To ala ayyi halin dai ni nasihar da nake ga yan uwana musulmi, yawan tsinuwa bai da amfani. Dalili baka san ƙarshen ka ba, baka san kai wata irin jarraba Allah zai maka ba. Dan lokacin da shi wannan bawan Allah yake kamanka, shi ma in an ce zai aikata wannan abin zai ce wallahi ba zai aikata ba. To kai me ka san kaddara ya tanada maka? To don haka ni ina ganin wannan shine ya kamata abin da mu yi aiki da shi. Sannan abin da zai ƙara gwada mana cewan wanda ga hadisi dogo wanda ya zo, hadisi ne ingantacce, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, wanda manzo Allah ya gaya mana, bari mu ga wani mutum yayi kisa, amma shin yana iya tuba? Allah yana iya yafe mai ko ba iya yafe mai? Ga mutumin gashi yayi kisa fa, yayi kasa ba ya fi ƙarfin kisan da wannan bawan Allah yayi, amma manzo Allah ya ce an yafe mai, ya shiga aljanna. Da haka kar ka yadda ka zamo kai ne hakimi mai hukunci, alkali tsakanin Allah da bawansa. Kar a yi haka, akarmakallah, kar a yi haka. A dai duba, a ƙara tunani, Allah kuma ya kiyaye mana ƙarshen mu. Hadisin nan da ya zo, su Bukhari da Muslim duk sun rawaito sahihai, cewan Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana fi man kana qablakum rajulun, a mutanen da suka gabata kafin ku al'umman manzo Allah akwai wani mutum qatala 99 nafsan, sai da ya kashe mutum 99, mutum rai rai ɗaya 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 ɗaya, sai da ya kashe rai guda 99. Fasa'ala, sai ya tambaya an a'lami ahlil ardi, waye malami yanzu a doron ƙasan nan wanda zan je gurin sai bani fatawa akan wannan kisan da na yi? To kaga nan ne aikin malamai zai shigo. Sai sa malamai da suka kawo mimbari suna a daddatsa a kashe, ni na ga ba haka ya kamata su yi ba, da ya kamata su duba wannan abu.
Wannan mutumin fasa'ala, ya tambayi an a'lami ahlil ardi, waye malamin da yafi kowa ilimi a doron ƙasa? Fadulla ala rahibin, aka je aka nuna mai wani rahibi, wani malami mai bauta. Fa atahu, ya je gurin malamin, fa qala, sai ya ce mai innahu qatala 99 nafsan. To fa malam, ni ɗin nan kaga na kashe rai guda 99. Fa hal lahu min tauba? Shin yana tambayan shi, malam, zan iya tuba bayan na kashe rai 99, zan iya tuba? Fa qala la. Wannan malamin ya ce, oh, ina, ba za ka tuba ba, ba za ka tuba ba kawai malam, ina sai wuta. Fakan mala bihi mi'a, sai ce to tunda ba zan tuba ba, kai ma me amfanin ka? Sai ya datse wuyan malamin, ya cika cikitan mutane 100 da ya kashe da shi. Hadisi in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun masa'ala an a'lami ahlil ardi, sai bayan ya kashe kaga mutum 100 kenan, sai ya ƙara tambaya, yanzu kuma wani malami ne bayan wannan malamin? Fadulla ala rajulin alimin, sai ya je aka nuna mai wani malami. Faƙala, sai ya ce mai innahu qatala mi'ata nafsin, ya kashe rai guda 100. Fa hal lahu min tauba? Shin rai 100 da na kashe ɗin nan zan iya tuba? Faƙala, wannan malami sai ya ce na'am, zaka iya tuba. Wa man yahulu bainahu wa bainat tauba? Wa zai shiga tsakanin bawa da tuba? Wa zai shiga? A nan malamai suka yi magana suka ce mafi girman laifi shine shirka. Shi ma in ka tuba ka bar yi, Allah yana gafarta maka. Shi ma in ka tuba ka bar yi. Ya ce wa zai shiga tsakanin bawa da tuba? In dalik ila ardi kaza wa kaza, tafi ka je gari kaza da kaza, fa inna biha unasan, a wannan garin akwai wasu mutane, ya abuduna Allah ta'ala, suna bautan Allah, fa abudullaha ma'ahum, ka zauna kai ta bautan Allah tare da su, wala tarji, kar ka dawo, ila ardika, ka dawo wannan kasan da kai kisan a ciki, fa inna ardu su'in, domin kasan banza ne. Ka bar gari da yake kasan banza ka tafi garin bayin Allah. Fanɗalaka, wannan makashin mutumi ya tafi, hatta iza na safa tsariƙa, har sai da ya je rabin hanyarsa, a tawul mautu, mutuwa sai ta zo ta riske shi. Fahtasamat fihi mala'ikatur rahma wa mala'ikatul azab, da mala'ikun rahama da mala'ikun azaba sai suka kama jayayya a tsakaninsu. Su mala'ikun rahama suna namu ne, su mala'ikun azaba suna ya kashe rai 100 ku ce naku ne, wallahi ku miƙo shi wuta za mu yi da shi, in ji mala'ikun azaba. Faƙalat mala'ikatun rahama, sai mala'ikun rahama suka ce ja'a ta'iban, to ba ku ga ya zo yana tuba ba? Ai ya tuba, rai 100 da ya kashe ɗin nan ya tuba. Muqbilan bi qalbihi ila Allah, ga zuciyarsa yanzu ta nufi Allah direct. Wa qalat mala'ikatul azabi, mala'ikun azaba sai suka ce innahu lam ya'mal khairan qattu, tun da yake bai taba aikin alheri ba, ta yaya za ku ɗauke shi ku tafi da shi aljanna? Ku ba mu shi mu tafi da shi wuta. Shikenan, fa atahum malakun fi surati adamiyin, wani mala'ika dan uwansu sai ya zo musu, in ji manzo Allah, sai ya zo gurinsu a suran dan adam. Faja'aluhu bainahum, sai suka sanya wannan mala'ikan ya zamanto mai hukunci a tsakaninsu. Faƙala, sai ya ce musu qisu ma bainal ardaini fa ila ayyatihi ma kana adna fa huwa lahu. Ku auna ƙasashe guda biyu ɗin, hannun dama nan ƙasan ga mala'ikun rahama, nan ga mala'ikun azaba suna wannan garin. Sai ya ce to ku auna, idan gawan mutumin nan ta fi shiga garin azaba, a tafi da shi garin azaba, in gawarsa ta fi shiga garin rahama, a tafi da shi garin rahama. Shikenan kuwa, faƙasu, sai suka auna, fawajaduhu adna ila ardin lati arada, sai suka ga gawar sannan ta fi kusa da garin da ya nufa zai je ya tuba, garin rahama. Faqabadatu mala'ikatur rahama, mala'ikun rahama sai suka ɗauke shi suka tafi da shi. Ku duba, in ji manzo Allah. Wa fi riwayatin fi sahihi, a cikin wata riwaya cikin sahihin, fa kana ila alqaryati saliha aqrabu bi shibrin, ya zamana ya fi kusa da alƙaryar da take ta alkhairi din da shibirin, gwargwadon shibiri guda ɗaya. Faja'ala min ahliha, sai Allah ya sanya shi a cikin mutanen wannan alƙaryar, ma'ana mutanen kirki. A wace riwaya ma fa auhallahu ta'ala ila hadhihi, Allah sai yayi wahayi wa ƙasan, gashi ya mutu an rasa dan wuta ne ko shi dan aljanna, Allah sai yayi wahayi wa ƙasan garin banzan da ƙasan garin salihan. Allah ya musu wahayi ya ce wa wannan an tuba'idi, ke ƙasar da ba ƙasan mutanen kirki ba ki baya. Allah ya ce ta yi baya. Wa ila hadhihi, Allah ya yi wahayi wa ƙasar da garin take garin mutanen kirki, an taqarrabi, ke kuma kusantu, ki kusanto. Wa qala, sai aka ce qisu ma bainahuma, ku auna tsakaninsu, fa wajaduhu ila hadhihi aqrabu, sai suka ga yafi kusa da ƙasar da take ita ce ƙasar rahama, fa gufira lahu, aka gafarta masa. To kun ga hadisi kuma sahihi, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. To hikimar wannan, ba wai ina cewa ina kawo wannan hadisin wai ina kawowa shi wannan bawan Allah ga yanda zai da shi ba, ba shine manufana ba. Manufana zuwa ga yan uwana musulmai, Shine su fahimci magaza da yake cikin musulunci. Ba lallai ba ne sai kai ta tsine ne, Allah ya tsine wa ne, Allah ya la'anci ne, Allah ya a karon kallahu. Baka san da me kai ma zaka kare ba, baka san da me zaka kare ba. So ni a tunanina ina ga da abin da ya kamata mi sai mi ta addu'a. Idan Allah ya ga dama, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wannan mutum ya gafarta mai, shikenan. In ya ce ba zai gafarta mai ba, waye isa ya ce abin nan? Amma dai hukuncinsa iri biyu ne. Hukuncinsa ko a kashe shi, ko su su ce sun yafe. In suka ce ba su yafe ba, ba su da laifi, sai a kashe shi. Kuma an kashe shi ɗin nan, kisan da aka yi din an yi daidai, ba a zalunce shi ba, an mai abin da ya dace ne. Amma ana iya yafewa, ana iya yafewa. Sannan kuma musulmi yana da kyau ka zo kana ta tsine ne, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya kaza, Allah ya kaza, baka san kai ma da wani hali zaka kare ba. Sai iya yiwuwa yau shine kaddarar sajibi ta zama taka, Allah ya kiyaye. Sannan daga ƙarshe, bisa nasiha da zan yi, wannan hali da muke ciki, Ubangiji Allah kuɓutar da mu. Sannan mutane kar su mance da addu'o'i. Addu'a silahul mu'min, addu'a ita ce makamin mumini. Mu ta addu'o'i, abin nan ya shige duk yanda kake tunani. Ƴaƴanka da iyalanka in za su fita, a sa su su yi ta azkar da addu'o'i daban-daban. Ta addu'o'i, sun fita su yi addu'a, sun dawo su yi addu'a, za a kwanta a yi addu'a, za a shiga bayan gida a yi addu'a, a ko ina ake yi ta addu'a. Wallahi tallahi ba mu da abin da ya wuce addu'a. Wannan gwamnatoci da ke sa rai wai za su kare, za su ba abin da za su iya, su ma ba za su iya kare kansu ba, tunda in kidnapping din ne, kwamishina nawa muka ji ko waye a ƙasan nan? Kowa ya san Alex Badeh, shine former a shugaban sojojin sama, shine shugaban, tsohon shugaban sojojin sama. Kaga ƙarshe kenan wanda in kana neman security a ƙasa bayan irin su shugaban ƙasa waɗannan, amma a hanya shi ba aka tare shi aka harbe shi. Kwamishinoni nawa aka harbe? To abun ba wai yana ce su ma masu su ma abun nan ɗin, yan abun nan ɗin hukuman da ake gani, su ma ana iya bi ta kansu, ana iya bi ta kansu. To babban magana shine kawai kai ta addu'a, Allah ya kare mu daga sharrun su, Allah ya tsare mu. Daga ƙarshe, dan Allah dan Annabi, musamman malamai, malaman mu sun tashi za su yi magana su dinga kawo maganar da ta dace. Kar a zo kawai saboda kana son ka burge masu kallo ko ka burge waɗanda suke gabanka a cikin masallaci, a yi kaza a daddatsa shi, Allahu akbar. A wannan kuma kana yi wa kanka aiki ne a karon kalla, ba kana yi wa addinin musulunci ba. Ka faɗi dai abin da musulunci ya faɗa, ka faɗi abin da musulunci ya faɗa, ka tsaya iya nan, ba ragi ba ƙari. Abin da manzo Allah, abin da Alƙur'ani ya faɗa, ka faɗa, ka tsaya iya nan, ka yi hukunci. Ko hukuncin kisan kai, kisan kake so, to ka faɗa ya musulunci ya faɗi yanda za a yi kisan. Musulunci ba cewa a daddatsa shi, a kakkarya shi, la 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 la, karmakallah. Kuma sannan ku faɗi haƙiƙanin abin da ya faru. Wannan bawan Allah, ga yanda hukuma da suka fitar da rahoto sun bayar da irin sifan kisan da ya mata, to kar a yi ƙari. Ya feɗe ta, ya kakkarya ta, ya daddatsa ta gunduwa gunduwa. Wannan a karmakallah, ƙarya ba abin da zai ƙara maka, ƙarya ba abin da zai ƙara maka. Wannan shine nasiha na zuwa ga yan uwa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Ko muna ƙara ta'aziyya wa iyayen wannan yarinya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su haƙuri, Allah ya musanya musu da mafi alkhairi, Allah ya musanya musu da mafi alkhairi, Allah ya musanya musu da mafi alkhairi. Allah ya sa ta zama mai ceto, ta ceci iyayenta da ƴan uwanta da danginta da musulmai gaba ɗaya, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba su haƙuri. Wanda kuma wannan abu bai same su ba, Allah ya kare mu ya kare ƴaƴanmu, albarkar Annabi. Allah ya kare mu ya kare ƴaƴanmu, albarkar Annabi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da aka yan uwa a yi min afuwa. La ilaha illallah.